So actually, a ranar da na ga bidiyon, like, I feel his pain. Ina ganin cewa ta yaya zai fita daga wannan gore-gore da jama'a suke mishi akan aure. Dan sai na zauna, daga ƙarshe na yi tunani, na yi deciding cewa kawai I'm ready to be his wife. So ina requesting soyayyen shi, idan har zai yarda ya aure. Barakatu. Sunana Aisha, wacce kuka fi sani da Shushu, jaruma a masana'antar Kannywood. Na zo ne akan issue na Yaya Adamu, wanda kuka fi sani da Adam A. Zango. The other day, as I'm just scrolling on TikTok, sai na approaching bidiyon da ya yi. Ya yi magana ne akan issues guda biyu, wanda for the first issue ban da abin da zan ci, sai dai kawai in taya shi da addu'a. But for the second issue, I have way out.
Aisha Shushu, kin amsa cewar kina son ki auri Adam A. Zango idan har ya amince. Shin ya batun auri saki da mutane suke zargin jaruman da yi?
Auri saki? Wannan ba ruwana da shi. Saboda everyone has his own destiny. So zan ɗauka cewa wannan kawai ya zo ne a matsayin ƙaddaran shi. And bai zama lallai a ce ya faru a kaina ba. Ko da mata 100 ya aura, ya saka, ni I'm ready to be mace ta 101 da zai aura. So ba ruwana da wannan kawai.
Kina ganin cewar jarumin zai amince ya yarda cewar zai aure ki? A ganin cewar kwanan nan ya fito yana faɗar matsaloli akan matan da ya aura. Gashi kuma ke kin fito daga masana'antar Kannywood, wanda shi ma a masana'antar yake.
Ni I'm sure cewa qualities ɗina za su mishi 100%. Kar ka manta cewa kwanakin baya, ba daɗe ba da na zo na yi hirar nan, cewa shekara na ɗaya a industry, Kannywood industry. Amma I'm still virgin. So, ka duba ka gani, tunda na taso a rayuwa na, ka gama rayuwar primary school, ka gama na secondary school, currently ina university, sannan kuma na faɗa industry, a ce wannan bai faru ba, na iya riƙe kaina. So ina ganin 100% zan mishi. Sannan kuma ai muna aure tsakankaninmu a Kannywood mana. An yi da yawa kafin yanzu. So ina ganin wannan ba matsala ba ne.
Kin bayyana cewar shekarar ki ɗaya a Kannywood. A masana'antar Kannywood da rabi ko?
Mm.
So kuma kin bayyana cewar ke har yanzu kina tare da budurcinki, duk da yadda mutane suke ganin cewar masana'antar kamar waje ne da ake ɓata tarbiyya. To wani irin kira zaki ga su jaruman, ganin cewar me zai hana su ringa aure a tsakaninsu a maimakon su je waje suna auro wasu a ringa samun saɓani? To me zai hana ki kira cewar a'a, jaruman nan ya kamata tunda ka kowa ya san kowa, a ringa aure a tsakanin juna, duk da dai a wasu jaruman sun auri ‘yan uwansu jarumai, amma za ki ga cewar irin ba duka ne suke auren 'yan masana'antar Kannywood ba? Wani irin kira za ki gare su?
Yanzu kamar especially a other industries, film industries, yanzu kamar a India zaka ga majority suna auren junansu ne. So zan so a ce a nan ɗin ma ya faru, ko in ce ya ci gaba da faruwa, tunda ya riga da ya faru, but babu yawa dai. Shine kawai.
To, a Aisha Shushu, kin bayyana cewar 100% za ki auri jarumi Adam Zango. Shin idan Adam A. Zango ya samu wannan saƙon cewar kin amince za ki aure shi, ma kuma ya amince, hakan yana nuna cewar kin yi bankwana da masana'antar Kannywood?
Eh, sosai. Dama ai Kannywood masana'anta ce da kake sana'a. So in ka samu miji, kakan iya barin sana'a kowane iri ne, ko da karatu ma. Ka je ka yi aure, saboda aure shine abu mafi a'ala a rayuwar ƴa mace dai.
Amma ba kya tunanin cewar a baya akwai irin ku Da Adamun ya samu matsala da wasu daga cikin matan, kuma su ma irin wannan ɗin suka fito suka nuna cewa za su aure shi, wataƙila ma har an yi auren, ba kya tunanin cewar za a ƙara iya samun wannan matsalar idan kika je kika ga abin da kike tunani ba haka ba ne ba?
Ba za a samu ba, insha Allah.
Kin amince za ki aure shi. Idan jarumi Adam A. Zango ya samu wannan saƙon naki, shin yaya za ki da karatun da kike a jami'a da kuma harkar fim? Shin za ki daina karatun da harkar fim ɗin ne ko kuwa?
Idan ya samu saƙona, ya yi approving, ko in ce ya yi responding, to falillahi alhamd, abin da nake so kenan. Karatu dama ina final year ne, fim kuma sana'a ce da nake yi dama saboda me? Rufa wa kaina asiri. Zan bari tunda na samu miji in yi aure. Idan kuma aka samu akasin hakan, zan ji ba daɗi, amma kuma